Ina faɗa maka.
Ina jin ka Alhaji.
Wannan abin shi ya kawo ake cewa kowanne ya zama na cewa yana tarbiyya 'ya'yansa. Da a ce suna da tarbiyya, wallahi ba za su jayayya ta
Alhaji, abin ne sai dai addu'a. Mutane sun ɓaci da rashin tarbiyya. Kaga kuma zamanin ne ya zo da haka, Alhaji.
Saboda kaga yanzu kaga irin su ko? Kaga irin su, kaga yan iska ko?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai ƙwarai.
Kaga yan iska, kaga yan iska, kaga yan iska nake ga maka.
Na gani, na gani Alhaji.
Kai, zamanin mai zamani ba wani zamani, yan iska kawai aka kai.
Inna lillahi.
Ba yarda ƴaƴana su haɗu da su, wani ya koya wani, wani ya koya wani, lalatattu kawai.
A'a, ba zai yi.
Na wuni baba.
Alhaji suna gaishe ka.
A'a, ba sai dai kai.
A'a, ba Alhaji.
Ai ni ba na an san gaisuwa na wurin wa'annan yan iska, irin wannan yan iska suke yawo a
Ko da arne ana ansa sallamarsa, ballantana ni ɗan musulmi, cikakken ɗan musulmi ne.
Kai, me bambancin ka da arni? Kai, me bambancin ka da arni? Kana ta yawo a kwararwar da kai wannan karuwa kuma a gaban ka.
Kai?
Dakata baby, kada ki taɓa bayarwa da babban mutum magana. Ko da wannan babban mutum bai san muhimmancin girmansa ba. Ina fata kin gane.
A
Let's go, baby.
Alhaji. Dan Allah ka ƙyale.
sai a ƙyale shi ne da mutane su ci.
Allah.
Ba yawo suke bar gashi yana ban hanya.
Haƙuri za ka yi.
Kana shi zai yana so ya zage ni?
Haƙuri za ka yi Alhaji. Haƙuri za ka
Ni sa ka ne?
yi.
Wani bai raba su da iska.
A magana ka gaskiya ne.
Yana shi ta ba yana busa lohe. Ya bi titi sai kace jirgin kasa. Kawai sun samu sakacin iyaye sun ƙyale su. Yanzu kai gidan da za a samu wani yaro da zai yi wannan shekantaka?
Ina haba Alhaji, ina.
Ko sati ba su yi ba da unguwa dawowa unguwan nan. Amma sun dai baki ne. Yanzu wannan ya tafi wata 3 ai kukkule ƙofar gidanmu zai yi.
Na ce haƙuri ake yi. Zamanin nan yara ba a iya juya su.
Wa irin yaran don Allah ka bar wannan magana. Ku kuke bata abu ku lokuna ku ta kuka da kanku. Yaron duk da ka gani ya shiga lalata shirin su laifin iyaye ne. Ka gane? Duk ɗana da ka sani irin nawa yaron daban za ka shi da wannan maciyatan irin yaran nan na unguwa da suke yanzu waɗanda suka wuce nan abubuwan da suke kai inda yana ne ba sai na kusa kashe shi ba da ma yi ba. Haba malam. Kai kaga bari ga maka duniya. Duk motsin da ɗana yake yi ko yaya yake yi wallahi kan ido da yake. In wani abu ya je maka zan ji a kunne na kuma zan gani. Saboda haka ba za ka taɓa ganin an samu wani kuskure ko wani ɓanna ba. Kai in kai wa kanka abu adalci sai ya bi ka.
Haka ne.
A?
Akwai sakaki na iyaye. Wasu yaran za su je su iya aikata laifi amma iyayen ba sa iya sani.
Kai ina son gaya maka wata magana. Wallahi bari na ko ina yaro na ko cikin ƙasa ko ina je wani abu zan sani zan kuma ji. Ina bibiyan kayana.
A'a.
Ba yadda za a yi yaro na a ce yi wani abu a ce ban san abin da ke yi ba. Saboda haka da kake ganin gidana ni a natse yake ba wani abu ne.
Ha. Hakin fito?
Eh, na fito.
Za ku tafi ko?
Eh, saboda yau za a karɓi hadda, kuma sati mai zuwa za a yi mana interview.
To. To. A'a kai masha Allah. Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Allah ya kiyaye. Idan kika je, in kuka gama za ki dawo gida. Ki biya gidan Hajiya Larai. Kin ji ko? Karɓo min magani za ta baki ki kama, mun yi magana da ita dama.
To, sai na dawo.
Yawwa, sai kin dawo. Sai kin dawo. Kina ji ko? Idan aka ɗauki littafi da biron nan da za a yi rubutu, a yi bismillah tukunna. Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare mana ke. Alhamdulillahi. Kai. To.
Bari gama su.
Yawwa to. Yawwa. Shikenan ba abin nan ko?
Ya za ka gama wallahi ina gaya maka ne.
A'a, kaga.
Eh.
Ina yini?
Na gajiya.
Na wuni.
Wa dalla. Ya aka yi?
Makaranta za ni, Abba.
To. To.
Saboda yau muna da ba da hadda, kuma wani satin za a yi mana interview saukar Ƙur'ani.
Hakin sauke Alƙur'ani?
Ha.
Eh.
Ha. To Allah maki albarka. Allah maki albarka. Je ki maza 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 ki je. Kaga wannan?
A lallai.
60 ne a kanta.
Yaran kai haddace Ƙur'ani a wannan 60.
Cas 60 Oh malam.
A tabbas na gani.
Yanzu rana kawai za a sa lokacin za to dan Allah.
Ai ka gama, ka gama.
An yi magana kana Duk ɗan ka gaya min in za a samu irin wa'in.
Gaskiya ne, gaskiya na yarda. A'a. Lalle ta yi ƙoƙari. Kai, amma Allah sa albarka.
Am, kaga wannan da ka ganta ma?
Eh.
Ta tafi?
Eh.
To su biyu ne akwai yatta. Amma duk inda suka shiga a nan unguwar kakaf ba za ka samu tarbiyyan da aka yi musu a ce an raba kashi 10 suka yi duk garin duk unguwar su ɗauki kashi 1 ƙarya ne. Su ɗauki kashi 1 ƙarya ne. Wanda da kake ganin su biyu ne.
A'a.
Ha malam. An shaida maka wani magana. Ka gani? Wallahi ni ba na wasa ba ne. Ba na wasa ba ne. Duk yaron da ka ga bai da tarbiyya to kar ka dora kowa laifi, iyayensa ne.
Haka ne.
Ah, ai yana da kake gani.
Kai, ka san wace ce Nadiya kuwa? To sunana kawai kake ji. An ce maka ni ta kowa ce a titi? To kai barka jin gaya maka. Wannan hukuncin da na yi maka shine ya dace da kai. Idan ka kuskura babana ya hukunta ka, to na rantse da Allah na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Baba, amma fa ka maru fa.
Ku tsaya da Allah, ku tsaya, ku tsaya. Ai wannan marin da ta yi min ba komai ya ƙara min a cikin zuciyata ba illa son ta kawai.
Ko?
Wallahi.
Wannan za ta mare ka?
Jabir, ka san cewa ina son ka. Kuma duk wata alama da zan nuna maka cewa ina son ka na bi, amma har yanzu ka gagara gane.
Na san kina so na. To wai me kika gani a jikina kika ji kina so na?
Duk wani abu da yake tare da ɗa namiji wanda idan har mace ta gan shi za ta so shi, to kana tare da shi. Ni fa idan ina tare da kai duk wata damuwa da nake cikin ta ji nake ta yayi. Wallahi Jabir, ina son ka.
Shikenan. Bari in baki shawara. Idan za ki so mutum, ki so shi don Allah. Kar ki taɓa son mutum don wani abu da yake tattare da shi. Saboda wannan abun da yake tattare da shi na ɗan lokaci kaɗan ne, idan ya wuce ya riga ya wuce kenan. Ina fata kin gane.
Wannan gaskiya ne, haka yake.
To yanzu kana so na kenan?
Eh, to ba zan iya cewa eh ko a'a ko ina son ki ko ba na son ki ba. Amsar tambayar ki tana nan zuwa.
Mutumin nan, ko dai kai ka zama malamin ƙauna ne? Ina jin kana jero kalamai sai ka ce a jami'ar Love kake.
Jarrabati, jarrabati, rahama da Allah.
Abin da yasa nake so in gaya muku maganar shi ku zauna. Ke ƙara da Allah sa kika shigo yanzu kika dawo. Kuna ji da kyau? Ku buɗe kunninku da kyau ku ji magana ta. Saboda ni tarbiyyar da na baku ba irin tarbiyya ne maku irin na matsiyatan yaran nan na unguwa ba. Saboda haka ku daina kula su, ku daina yi kuɗoɗi da duk wani yaro da ke gani wata yarinya take na unguwa da wani abin da kuke tare da su. Saboda ni ba na son in riƙa ganin ku tare da maciyata da yan iska na unguwar nan.
Gaskiya ne.
Ke mai karatu?
Ni dama ba ruwana da kowa. Akasari ma ba ruwana da maganar ƙawa balle na saurayi.
To ai dama ke karatu kika sa a gabanki. Kuma ya kamata ki zage dantse sosai ki ci gaba da karatunki, in Allah ya yarda gaba za ki ga fa'idan abin. Kin ji ko? Yawwa. Ki mai da hankali sosai. Yaha.
To, wani ya ce ke? Kuma to ke? Ah, akwai wani yaro da muka yi da shi zai zo, za ki gan shi. Mun riga mun haɗa shi ɗan wurin Malam Sani abokina. Zai zo wurinki. Za ku zauna da kyau.
Ni Abba?
Ke da wani ke magana dama? Ai da ke nake magana. Ha?
Wani Hayatun kuma?
A Hayatun Malam Sani abokina.
To.
Ha?
To ai sai a bari tukunna in ya zo sun daidaita ko?
Wani irin daidaitawa za a ni? Ai an daidaita da ni. Na kuma yadda na amsa.
Ha.
Ha?
Haba Alhaji. Ba fa kai zaka zauna ba. Ka bari su gan juna tukunnan suna so shikenan.
Haka ne, kuma ba 'yata bace. Ko?
To.
Me kika bata fuska? Me? To shikenan. Mun gama magana. Zai zo zai samu lokaci sai zo su duba sai magana su. Kin ji ko?
To To.
Haka za a yi kuma. Ehe. Ke kuma zan samu katon littafi.
To ai baka sani ba. Ai ita wannan kowane lokaci a karatu take. Karatu take yi ita hankalinta a kwance.
Na karatu na rubutu. Kin ji ko? Ƙananan na ki ta karantawa. Ta abin da kuka yi ne.
Da farko dai ni sunana Hayatu. Kuma na zo neman aurenki ne bisa tsari na shari'a. Shi yasa ban fara zuwa ba sai da na nemi izini.
Haka ne, kuma tsarinka ya burge ni.
Ya sarki. To, da fatan dai yadda tsarin ya burge ki, Allah ya sa shi ma mai tsarin ya burge ki.
Tun lokacin da na fara jin labari, sai nake ta ƙoƙarin amincewa da shi. Amma har yanzu zuciyata ba ta gama yin nazari ba.
Ni kuma daga lokacin da na fara ganin ki, zuciyata ta amince da ke. Shi yasa na zo na nemi amincewarki.
Ya kamata ka sani, akwai bambanci tsakanin mai bayarwa da mai karɓa. Wannan yasa mai bayarwa sai ya yi dogon nazari saɓani da mai karɓa.
Allah sarki, kalamanki kamar fuskarki. Shi yasa duk wata magana taki akwai azanci a cikinta.
Kada kai sauri yabo ko yanke hukunci, sai ka ji ƙarshen labari.
Haka ne, amma kin san an ce juma'ar da za ta yi kyau, can daga Laraba ake farawa.
To ai shi kenan, ba a ƙwacewa yaro ƙota idan ya haɗi gatari sai an jima. Amma ka je ka yi alƙalanci ta hanyar auna kalaman da na yi maka da kuma ma'anansu.
Ba komai, kuma na godiya da kika bani lokacinki.
Kar ka damu, na saba sadaukar da lokacina ga masu buƙata. Matuƙar in na ƙasa da ni ne. Na gode.
To, a huta lafiya ko? Na gode.
To Umma, duk lokacin da kayanki zai taru na datti da koma me ki kira ni in zo in miki, kin ji Umma?
To, hakan ma sun yi Jabir. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin, amin, amin.
Yawwa Jabir.
Ni kuwa ba komai nake buƙata ba a tattare da ki, illa irin wannan albarkar da kike samu. In dai ko mutum yana so ya gama da duniya lafiya, to sai ya bi iyaye a sannu sau da ƙafa.
Haƙiƙa. Ai ba zan kwa daina addu'an nan ba. Dan kana yi min duk sanda kai min abu har in zuciyata ta yi min daɗi, raina yi min farin ciki, to albarka Allah ma sai ya sa maka albarka. Ni ma kuma in sa maka albarka tunda ka yi min abin da ka faranta min rai.
Amin Allah.
Dai fata na Allah Ubangiji ya maka albarka.
Amin.
Wa'annan abokanai ka rabu da su.
Shikenan. Na gode Umma, Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda ya rasa mahaifa kuwa ya shiga cikin wani yanayi.
In ka gama wanki, ka shiga ɗaki ka ɗauki abinci ka ci, ka sha ruwa, ka huta.
To shikenan, shikenan.
Jabir, Allah ya maka albarka Jabir. Allah ya maka albarka. Allah ya kare ka daga sharrin maƙiya. Sha ruwa Jabir.
Na gode, na gode Umma.
Jabir, Jabir.
Allah ban munki.
Allah ya raya mun kai.
Tsohuwa mai ran ƙarfi.
Allah ya maka albarka Jabir.
Amma daga ganin wannan yarinyar mai kyau ce, duk yadda za a yi sai na ga fuskarta. ‘Yan mata, ‘yan mata, baki ji ba.
Kin sani so da ƙauna ne yake sa saurayi ya tara budurwa a hanya. Dan Allah dan Annabi ki bani koda da daidai minti ɗaya ne.
Idan har da gaske saurayi yana son budurwa, ba tare ta zai yi a hanya ba. Zai bibiye ta ne ya tabbatar da wace ce ita, ya halayenta suke, kafin nan ya furta yana son ta.
Ta ya saurayi zai san halin budurwa ba tare da ta bashi lokacinsa ba, ta saurare shi? Dan Allah ki taimaka. Ko da kaɗan ne. Idan kika bani wannan damar, za ki ce wani abu mana. Ki ce wani abu dan Allah yan mata.
Ni ne mai cewa wani abu.
Malam, kai kuma waye kai?
Ni ne waye kai ke.
Waye kai malam?
Shiga gida, shiga gida.
Kin ga?
Za ka ci buhun wanka yanzu.
Waye kai malam?
Za ka san kowa ne.
To ai ba
Wani yarinyar nan ne wanda ka za ka yi keta haddi a ƙofar gida.
Dan Allah.
Ai gaji kana magana.
Baba. Wallahi ban san kai babanta ba ne.
To, oh, da cin mun mutunci zaka.
Dan Allah kai Wallahi ban san kai mahaifinta ba ne baba ya.
To, inda ba mahaifinta ba ne, ƙarin mahaifinta ne sai ka ci masa mutunci.
Wallahi na zata makoci ne.
To ba makocin ba ne, ni ne da kaina. Ka taɓa ganin 'ya'yan gidana sun zama yin iska?
Wallahi ban sani.
Wannan da ka biyo tana da karatu izo 60 a kanta. Kai ko na tabbata. Fatiha haka ce ka yi. Me za ka yi? Me za ka yi? Ƙarya kake. Ba dai ni ba.
Wallahi Allah da gaske nake son ta. Auren ta zan yi wallahi baba.
Laihi Laihi biyu.
Wallahi Allah.
Laihi biyu. Wannan nafi ƙarfinka. Wallahi ƙarya kake yi. Zan kai ka ƙara sai ya ɗaure mana kai ko ɗan gidan wa. Za ka yi? Kana za ka yi? Me za ka yi? Kai. Au.
Me zafi haka?
Magana bai zafi ba. Haɗe ta kai aka yi mu?
A'a.
Haka ne mana abokin ka zo ka gani a hannuna. Kada kalla abu da gida ne ƙofar gida ne?
Ban san me ya faru ba baba. Kawai na ga kuna kokowa ne, ne bai kamata yaro ya kokowa da babban nuna ba. Ban san me yake faruwa ba.
To ka bari mana a'a. A raba kunci da shi.
Ba kuma baba, ya kula bar na shi. Bar na.
Zo da mana. Ni za wa tsiya? Ni za wa lalata a garin nan? Za ku haɗa kai ku cuce ni? Billahi da sai na ɗaure na kuɗin gidan uba. Ita ma lalatacciya da ya kamata ta zo ƙofar gida ta kwale ihu. Mu fito da itace mai mashi dukan babarkiya. Ai laifin naki ne, ke da kike ihu.
Yawwa, to ba ni tun da na riga na ci wasa.
Ina wallahi baka isa ba. Ban yarda da wannan wasan ba wallahi. Baka isa ba wallahi. Baka isa ba.
In ci ka a wasa kuma ka ce Baka yarda da
Ni ban yarda da wasan ba ne. Ban yarda ba.
Kaga malam cika shi. Wasa an riga an yi shi kuma ya ci wasa.
Okay.
Sai me?
Okay, dama bakin kuɗi kenan. Dama bakin kuɗi kenan ko?
Ina zuwa, ina zuwa rabu da shi. Ina ce wannan ne kuɗin.
Eh, wannan ne.
Ina ne wannan kuɗin.
Wannan ne.
Ai duk abin da a'a ina zuwa ba shi mana. Ina kai ƙaramin mara kunya ne, ina ce wannan ne. In ka isa ɗauka. Ka ɗauka.
Kai?
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Rabu da shi, rabu da shi. Wallahi sai kun ga abin da zai faru. Shi. Wallahi sai kun ga abin da
Ah? Kebi me haka ne wai?
Da bakin ku dai ko?
Cool down, ku kwantar da hankali.
Ku jira ni.
Yanzu abin sha me kike so ki sha?
Wallahi sai kun ga abin da zai faru.
Ni? Na farko zan sha shisha.
Shisha.
Na biyu kuma zan sha wine.
Shisha kai fa.
Gulda nake so ne.
Rock. Ke kuma fa?
Dama ni tafiyan mu ɗaya.
Je zo mu je mu karɓi wine, wine za mu karɓa yau.
Za mu haɗu da ku.
Da farko dai ina miki sallama irin ta addinin musulunci.
Hakan nake son faɗa, amma dai shikenan. Ah, ya soyayya ta?
Tana nan inda take.
Gana ko?
To shi ya har wannan wahala haka?
A kai ina. Ai a tunanina idan mutum ya kyautata masa ai ba wahala ba ce.
To na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Na gode.
Masha Allah. Na gode, huta lafiya, masha Allah.
Jama'a lafiya? Kuka shigo gida babu sallama?
Ba mu miki kama da wanda za mu shigo gida mai sallama ba. Ina Jabir yake?
Baya nan.
Ina Jabir yake?
Na ce ina Jabir yake? Jabir nake tambaye ki, ina Jabir yake? Dole ne mu ja mai kunne wallahi. Wallahi bari mu fada miki ina yake fito. Yanda nuna mana cewa shi mara kunya ne, Allah sai mun nuna mai cewa mu shaidan ma tsoron me yake ji.
Ku yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri. Baya nan. Amma idan ya zo zan masa faɗa, in Allah ya da ba zai kuma yi ba.
Ba wannan magana haƙurin, wallahi yadda ya zuba min da jini, wallahi ni ma sai na zubar da nasa. Wallahi.
Ke da tijuwa, bari ki jin gaya miki, wallahi da yau maganar kwanciyar hankali a gidan nan ta kare, babu ita.
Dan Allah.
Ko ya dawo kai ba ma ramuwa za mu yi ba, idan baba za shi kawai za mu yi shi ne da kyau shi.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Allah.
Ku yi haƙuri, in ya zo zan masa faɗa.
Wannan abin da muka miki kashedi ne. Sannan idan ya zo ki gaya masa Kebi ya zo neman sa, kuma idan ke rena yawo zabo na yawo, wata ran za a haɗu, ke tsohuwa ce, ba za mu miki aiki ba, amma ki tabbatar mai da haka da sai mun miki aiki.
Ku yi haƙuri, inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ah, Raliya.
Na'am baba.
Abin da zan gaya miki akan wannan yaro da yake zuwa wurin ki kuke zance da shi. Na je mun yi magana da mahaifiyarsa. Dukkansu gaba ɗaya baki ya zo ɗaya, suna nuna cewa kuna da soyayya tsakanin ke da shi, kuna son junanku. Saboda haka na ba shi dama su kawo dukiya aure don a yi akama. Amma ina so in san ra'ayinku gaba ɗayanku nan. Meye kuka gani ra'ayinku? Ke kuma yaya soyayyan ki da ke da shi, tun da dai baki ya zo ɗaya?
Ra'ayinmu ɗin nan ba shine zai tasiri a kai ba akan maganar auren nan. Tunda kaga dai ba mu za mu zauna mata da shi ba. Kamata ita ya kamata a ji daga bakinta, ra'ayinta shine abin da za a yi la'akari da shi.
Eh, to haka ne.
Yawwa.
Magana kika faɗa ya daidai. Ke?
Ba da jayayya da ku. Duk umarnin da kuka bani shi zan yi. Idan har ya yi muku, to ni ma ya yi min.
Allah ya miki albarka.
A'a, a irin wannan ansa ba daga bakinta za a ji shi ba. Wannan sai dai a ji shi daga bakin wani, amma ba ita ba. Ke Rahama, ya Hayatu yake a cikin zuciyar Nadiya?
Umma, ni bata taɓa ba gaya min komai ba. Ban kuma san me ke zuciyarta ba, ta kuma ce min yana son shi ba.
To ka ji ko?
Na ji, amma duk da haka yarinya ta faɗa ta ce zaɓin mu da ya yi mata, amma ke kira suke maimun da hannu agogo baya. Ke, Allah ya miki albarka. Na gode. An sa maganar da kika yi mu.
A'a, wannan fa ba shine fa abin da za a yi ba fa. Gaskiya.
To ya kike so, ya kike so ne?
A'a. Ya kamata dai tukunna a je a tsananta abin nan fa.
Allah ki ade to Allah. To madalla.
Allah ya miki albarka ta shirki. Kina shi da kyau? Aure za a yi shi. Ai haka yana daɗi. Dake. Yawwa. Ke ba kina karatu ba? Ko ba karatu yau? Je ciki ki ta karatu. Da abu da gwani ne. Yanki karatun ki. Ai yara na ni haka suke, bari ga miki wannan magana. Duk irin yara na ni ba za ki taɓa samu daidai da kowanne ba. Tarbiyyar da na ba su na san suna kan abu. Duk abin da ɗana ya ni ne kawai. Ehe. Na gaya maki. Ji an bayar rufi.
To shi ke.
Ah, ba.
Yayi.
Goret!
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Baka dare.
Na gajiya.
Muna lafiya?
Ya aka yi?
Lafiya lau.
Amma goron nan naka mai kyau ne.
Wannan daushe ne fa. Ai in dai kyau ne ka zo nan malam.
To shikenan, yanzu ina so za ka ban na ₦100 saboda
A kuɗin sa kake so ka ji dai kawai in gaya ma kuɗin kowanne. Sai ga na nawa zan baka.
To gaya min nawa ne.
Yawwa. Eh, kuɗin su wannan ₦20.
Mm. Mm.
Wannan ₦30. Ga nawa zo biya. Eh.
To shikenan, ban na ₦100 in kai wa mahaifiyata don na san za ta ji daɗinsa sosai.
Uwa za ka kaiwa?
Eh.
Zan kyauta ma fa.
To shikenan.
In wadar riƙen nan. Yawwa. Ai dole in kyautata ma.
Eh.
Tunda uwa za ka kaiwa. Yawwa.
Ka ce kai ma kana so ka yi aikin alheri kenan.
Kai ni?
Eh.
To ai ni nan da kake gani in dai aka ce yau uwa za a kyautata wa, to ni na fi kauri a nan saboda goban Allah ya kai mu ka ƙara abin alheri.
To shine ka san shi isa wa'yansu a jawunan su ba sa gane.
Ya za a yi su gane? Ai ba su taɓa ganewa ba. To, na gode. Eh. Ai ba su taɓa ganewa ba sai ku waye ku kuke aikin lada. A ɗan jehon sunan kamar da zan tafi.
To kai jeho min naka mana.
Allah, ni sunana Garba Gagari.
Garba Gagari.
Eh.
To sunana Jafar Jarfa.
Eh?
Eh.
Allah!
Allah.
Ka ce mutumina ne.
Eh to shikenan.
Zan gaba to.
To Allah ba da sa'a.
Jarfa jarfa.
Garba Gagari.
Jarfa jarfa.
Garba Gagari.
Gores!
Ha.
Ka zauna da kowa lafiya. In kana son kai ma ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa.
To shikenan Umma. Amma wa'ina marasa kunya ne suka zo har gida suka same ki suka miki haka bayan sun san gun da za su je su same ni?
Ba wai na gaya maka don ka je ka kuma samun su ba. Zaman lafiya ya fi komai a duniya.
Shikenan, to ya sunansu?
Ka rabu da su tunda sun zo ni dai ban san su ba. Ɗan kuka shi yake janyo ma uwarsa jifa. Ba don ka kula su ba, ba za su zo har gidan nan su yi min wannan cin zarafi ba.
Ki yi haƙuri Umma. To amma kowaye ya zo har gida ya miki rashin kunya sai na je na nemo shi. Na masa hukunci da daidai abin da suka zo suka miki.
Da suka zo gidan nan fa har wuƙa suka fitar da ita suka nuna min cewa za su kashe ni. To ka ku in baka fitar ka harkar su ba, wata rana ku za su aikata domin fuskokinsu duk ba imani.
To shikenan Umma, ba komai. Ki yi haƙuri, ga wannan daman a hanya na gani na siyo miki wurin.
To Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Shikenan Umma, to yanzu me kike so in miki?
Abin da nake so yanzu, wayannan dai abokanan naka ka fita daga harkar su. Shi kaɗai nake so. Ba kai ba su.
To shikenan Umma, ba komai. Ai an riga an wuce wannan batun tuntuni.
To shikenan.
Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru. Gama.
Yawwa, Allah ya maka albarka.
To ba damuwa.
A shiga ɗaki, a share min ɗaki, a ɗan gyaggyata min.
An gama. Bari in shiga in ɗan miki gyare-gyaren ko? Shikenan.
Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Dama ina neman goro. Ɗan albarka.
Ha, Ladiya. Me ya faru? Na ganin ki a ɓace kina tsaye. Lafiya?
Gaskiya Hajiya, ni bai kwanta mu a zuciyata ba. Kawai dai bana son yi musu da ku ne.
To, idan kika tashi ki daina saka minjaye a cikin wannan magana.
Kin ji ko? Saboda mahaifinki shine ya jawo duk abin da ice shi ya kafa kawo wani abu. Kuma da haka ni ban ga wani abu illa a ciki ba.
Dan Allah idan ya zo ki gaya masa. Ni ban shirya yin aure yanzu.
Baki shirya aure yanzu ba? Sai yaushe? Yanzu to tsaya. Kina da wanda ya fito ne yanzu? Kina da wanda kika tsare yanzu din a magana auren?
A'a, kawai dai ni yanzu auren nan in za a yi wallahi kamar an yi sauri.
Wani irin sauri aka yi, Nadiya? Rahama fa kanwarki ce. Ai babu zancen sauri a ciki. Me kike jira? Kin riga kin gama komai da komai ɗinki, me za a jira ne dan Allah dan Annabi?
Wallahi Hajiya, ni wannan hayatin bai kwanta mun ba wallahi.
To me yasa baki gaya masa ba? Ai da sai ki gaya mishi. Ko? To dan haka ki haƙuri, ki bar wa Allah ikonsa. Ki ci gaba da addu'a. Allah ya sa haka shi yafi alheri, kin ji? Yawwa. Ki yi addu'a. Yanzu ne ma zan je in kikkintsa kayayyaki, na san za su zo ma 'yan kawo kuɗin aure. Za su zo ka zo su same mu ba a kintsa komai ba. Kin ga ya kamata a ce an same mu a cikin shiri. Ki yi haƙuri.
Eh? Wai dan rashin mutunci ni za a je har gida a ciwo iyayena mutunci a garin nan? Eh?
Kai, ni fa akwai wanda nake tunanin ya ma abin nan.
Gaskiya wannan renin yayi yawa, ko ma waye ne ya kamata wallahi a ja masa kunne.
Kebi ne fa ɗazu muka yi wasa da shi, kuma an tashi da rigima. Ka san kuma ya ɗau ma alwashi.
Haka ne ma wallahi, tun da ka ji ya faɗa zai yi, shi ɗin ne ma ya aikata har gida.
Kada kowa ya neme shi da faɗa, ku ƙyale shi kawai.
A ƙyale shi fa kace.
Eh, a ƙyale shi kawai.
Me yasa?
Ba wai fa muna iskanci saboda ba mu da tunani ba ne. Muna yi ne kawai don dai wayansu abubuwa. Kuma mu iskancin nan da ake gani muna bin umarnin iyayenmu. Saboda duk wanda ya bijirewa iyayensa ba zai ga da kyau ba. Wanda ya ji maganarsu kuma shi zai ga da kyau. Don haka a share maganar nan, a closing wannan chapter kawai, a ɗauko wani abu.
To, ai shi kenan. Tunda dama kai aka yi wa laifin kuma ka ce a ƙyale shi, sai a ƙyale shi.
Kun ga fa an kira sallah, saboda duk wani abu da muke yanzu zai iya zama harami. Duk wanda zai tashi ya je ya sallah ya tashi ya je.
Amma dai ka bari ka ce a kawo mana shisha tukuna ko?
Shisha? Sallah na gaba da komai, bari in je in akwai giya ma sai a ajiye mun ko? Sallah na gaba, let's go, mu je mana. Ci gaba da gashi da wannan.
Jabir, ka san ina son ka.
Ai,
Ya kamata ka yi magana a gidanku a yi magana a gidanmu don a san yadda za a yi.
ban gane me kike nufi ba.
Ban san yadda za a yi ka gane ba. Duk wata hanya da ya kamata in bi in nuna maka cewa ina son ka na bi. Amma har yanzu ka gagara ganewa.
Kin gane ni? Ni ban san wani abu wai shi soyayya ba. Ya kamata ki nemi lokaci tun kafin lokaci ya ƙure miki, kina ji?
Kenan baka so na?
Ba zan iya ce miki eh ko a'a ba. Amma dai zuciyata dai tana raya min kawai dai ki rabu da ni kawai.
Shikenan, tunda tsakanina da kai babu amana.
To shikenan, ni ban san yaren da za ki fahimce ni ba. Amma dai ai mutum ba ya ƙi mutum ba ko?
Hakan kenan ya nuna cewa kana so na.
Ina son ki ba na son ki. Ba wannan maganar da za mu yi ta ba ne yanzu.
Ni kuma shine abin da nake son ji yanzu. Don haka ba inda zan matsa daga nan gurin sai ka faɗa min.
Ni ban shirya yin soyayya yanzu ba. Amma ke duk kika sa kanki, ba ni na sa ki ba.
Shikenan Jabir. Na nuna maka so na tsawon lokaci, sannan na bauta maka na tsawon lokaci. Amma ƙarshe ka watsa min ƙasa a ido. Minti 5 da suka wuce a baya, babu mutumin da nake so sama da kai. Amma a yanzu babu mutumin da na tsana sama da kai. Wallahi Jabir, sai ka yi nadamar abin da kai min.
To shikenan, inda haka kika zaɓa Allah ya baki sa'a. Yaro gafaranka ga sababi nan, kada aradu ta farma, yaro bai san ƙanin ajali ba.
Kaga abin mamaki, ɗan akuya da wanke-wanke, har da oman naira, har da zama akan kujera. Wani abin mamaki, arbebi ummi yake so. Wannan abu.
Kin ga? So nake in tafi da guri abin ga sun zauna kamar suka ce abin nan.
To ko za ka ɗan duba ka ga me ko sun gama?
Ya zan leƙa gani? Don kun san shiyar sai leƙa gani?
A'a to.
Nadiya! Ha?
Ga mu nan fitowa. Shirya muke.
Dala ku fito mu tafi.
Kai ka san shirin nasu ne sai a hankali.
Sai ce yanzu makara ne kuma. To. Sauke ku zan yi ku gama da abin da za ku sayo ku sayo su kama hanyar su taho. To ina ɗayan?
Tana zuwa.
To.
Ha.
Za mu tafi idan mun je sauke su zan yi abin da za su je su kama hanya su dawo. To.
Ina za ku haka sai ka ce za ku gidan biki ko sha wani uban kwalliya.
Sai mu
Ku da za ku je kasuwa.
Ku zo ne mu je, ku zo mu je.
Eh?
Ko ma me su yi mana. Don Allah kake tsaye da su. A'a.
A'a to ai ba tsaye da su ba, gani ne kamar za su biki. To a da lafiya. Ikon Allah.
Ina ma ciki ne.
Kai,
Sanda fitowa.
wa za ka ya san kutata?
A ba kowa baba, ba kowa, Allah baka haƙuri.
Wajen nawa ko wajen ka ne ku nawa ne ko naka?
A'a baba, gani na yi hanyar ruwa ya toshe shine na zo na ɗan gyara gaba ɗaya don wurin yayi kyau gaba ɗaya.
To me kai kake mun aiki? Ca akai da kai ni ina sha'awan wani aiki wani abin alheri a irin kuɗin iska kawai.
In mutum ya tashi aikata aikin alkhairi ai ba sai ya tambayi izinin wani ba.
Kai dai barin ga maka wani magana, wallahi ba za ka ga daidai ba, ba za ka ga alheri a cikin rayuwarka a cikin abubuwan da kake da shauransu. Kai dai ba wani ba.
To shikenan baba, wayannan 'ya'yan naka ina musu fatan alkhairi da kai kanka, su kuma Allah ya fito musu da miji na gari. Alfarma annabi da alkur'ani insha Allah, kuma Allah ya ba su mazajen da za su zauna da su.
Kaga ko baka faɗa ba alheri za su gani kuma za su ji wannan duk gaba ɗaya. Ba don komai saboda tarbiyyar da na ba su.
Gaskiya wannan gaye yana da hankali. Yanda aka faɗi rashin hankalinsa ba haka yake ba. Kuma abin da Alhaji ya yi masa bai kyauta ba. Tabbas bai kyauta masa ba. Gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru jiya ba. Sam.
Me ya faru? Zuwa kasuwa da muka yi shine ɓata miki rai?
Ba nan ba.
To me ya faru? Ko kiran da Hayatu ya miki ya ce ya gama haɗa kayan lefe shine ya ɓata miki rai?
Abin da Alhaji ya wa maƙwabcinmu Jabir bai daɗi ba wallahi sam.
To ina ruwanki? Kin ga? Kar ki sake ya san wannan abin. Don wallahi idan ya sani sai ya ɓata miki rai.
Kawai da gaskiya ni ban ji daɗin abin ba wallahi.
Kin ga malama, ki sa waya ki kati ki kira Isa ki ce ga mu nan zuwa kasuwa za mu fito da ankon bikin ki saboda biki ya gabato.
To ai shikenan.
Rainin hankali. Bari biki na ya zo za ki ga yadda ake yi.
Ai ni babu wata amana tsakanina da shi yanzu. Dan a yanzu haka ma idan da da hali zan iya biyan ka domin ka illata min shi.
Ai in dai Jabir ne ba na buƙatar biya. Domin wallahi alƙawari ne sai na illata shi ko sama da ƙasa za su haɗe.
Ai Na gaya miki mun ma shiga har gida mun je mun abun nan. Kawai dai ba mu same shi ba ne shi yasa, amma da tun labarin ya sha bamban. Tuni an wuce wajen.
To yanzu yaushe za ku je?
Yanzu haka ma akan hanyar zuwa wurinsa nake. Kin ga wannan kwalbar? Wallahi sai na fasa mai ita aka kuma na sassoka mai ita.
Ai dama kawai ya dan ci albarkacin wani abu ne. Saboda mun dan ji wani wa'azi mai dan shiga amma tuni na ka da shi na wuce wajen. Ci naman sa ma.
To yanzu din na ji wannan kuma yayi kyau. Amma duk da haka wannan ma yi min kaɗan. Dole sai na haɗa da wasu.
Allah. Ce ya gurza miki da yawa kenan.
Lallai Jabir yana cikin tsaka mai wuya. Yana cikin wani hali wanda ake cewa gaba kura baya sayaki.
To, kun gama? Mama kin fito?
Eh.
Za mu je yanzu, za mu je mu haɗa anko.
Ku bi kawai za ku tafi haɗa anko ɗin? Daga kai sai 'yar uwarki? Ba ku da ƙawaye ne?
To da wa za mu je?
Wani irin dawa za ku je?
Taɓa jin. Alhaji ne zai bar ƙawa ta zo gidan nan? Hajiya a gaban ki fa idan suka zo korar su yake. Kuma ba barin mu yake mu je bikin su ba, ta yaya su kuma za su zo bikin mu?
To.
Kin ga ko tunda ba ma zuwa nasu ba yadda za a yi su zo namu.
To amma dai ba zai yiwu a ce ku bi kawai ku ne za ku je ku yi shirye-shiryen biki ba. Yanzu abin da za ku yi, ku tafi gidan kawunku ku je ku ɗauko Aisha. In ya so ku tafi da ita, ita ma sai ta yi wa 'yan uwanta ƙawayenta tunda tana da ƙawaye ita in ku ba ku da su. Sai ta kira ƙawayenta sai ku zo sai ku haɗu sai a zo a yi taron. Amma a ce ku bi kawai ai bai tsari ba ma.
Kin sanar da Aisha sauran wata ɗaya bikin ne?
Ni fa bana son taron ma wallahi sam.
To ya za a yi ku dole ku ai taro ai. A ce ba a son taro haka kuma ku bi kawai shikenan ku biyu ne za ku shiga ɗakin mijin da ita ta kai ki? Allah ku yi maza ku je gidansu ku je ku ɗauko ta. Ai dai ba zai kori Aisha ba kan ai ƴar uwa ce.
To sai mun dawo.
To shikenan kar ku daɗe ku dawo lafiya. Allah ya ba da sa'a. Daga yara kanwa shikenan sai a haɗa biki haka ake yin banda abun ku. Shi ma alhajin ai da gangan yake irin waɗannan abubuwa. Yawwa. Yanzu na san ɗakin naku kun bashi kaca kaca, bari in je in gani abin da kuka yi.
Kawai. Wannan abincin naki da ɗan karen daɗi yake. Da ba don kar a ce na yi santi ba, da na faɗi wani abu.
Jabir, to in ka ce wani abu ma, ai ba wani abu da ka ni sai kai a cikin gidan nan. Ba mai ce maka kayi santi.
Wai shin wai nawa ne adadin taurari da suke sama ne?
To abin ya daɗa girmama, santin da ya daɗa afkuwa. To wa zai san adadin taurari na sama? Jabir, sai kai da kake cin abinci. Wataƙila abincin zai sa ka tuno da adadin taurarin.
Wai yayi DJ ce ta ce wa dan Allah za ki zo ki ɗan taya ta aika.
To. Okay DJ, ka ce mata wallahi dawowa ta daga anguwa kenan, amma zan shiga in dan canza kaya sai in zo.
Eh. Okay.
Dama zan je anguwa.
To shikenan.
Okay, ka gaishe ta, ka ce ga nan zuwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wai ana kiran Jabir.
Na san ma ba zai wuce Saifullahi ba ne ya zo nema na. Yanzu bari in ɗauki abincin nan ko kuma bari in fita dai in kira su ya zo mu ci abincin nan, dan na riga na san babu ci kawai ta kawo sa, na san ma menene kawai.
Sana'a za ku nema, ku huta da neman abincin gida, shi ya fiye muku kawai.
Kullum muna ɗaga hannu muna roƙon Allah Ubangiji ya fito mana da sana'a.
Allah dai ba zai kawo muku ba kuna da zaune ba, sai kun tashi kun miƙe.
Dan na san yanzu yana da cikin gida. Ka bari dai in je in kira shi in zo mu ci. To a dinga samu a addu'a. Ta sa.
Allah ya ce tashi in taimake ka, ba za a lari da abincin gida ba. Haba, a yi sana'a.
Tunda dai an gama masa dressing, akwai buƙatuwar ya sha magani.
To yanzu wani magani ya kamata a ce doctor ka ba mu?
To yanayin dai duba da jikin nasa, akwai buƙatuwar ya sha Ampiclox da vitamin C da ibuprofen domin zai ƙara masa ƙwari a jikin nasa.
To ya kamata a haɗa mana su duk wanda dai sun dace magungunan sai a ba mu. Haɗa mana su.
To dama na sa an haɗa magunguna. Abdul Nasir, ɗan miƙo min magungunan nan.
To shikenan. A nawa ne?
₦1,000 ne.
Gashi.
To ki kula da shi wajen shan magani, kada ya wasa.
To mun gode. Amin amin, to ba damuwa, mun gode.
Gaskiya ban san irin kalmomin da zan yi amfani da su wajen gode. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka, Allah ya biya ki.
Kadda ka damu kuma da kadda ka yi min wata godiya. Ai duk mutumin da na gan shi yanda na ganka halin da kake ciki, to ya kamata a ce na taimaka mishi. Yanzu mu je in kai ka gida sai ka ci abinci ka ɗan samu hutawa ko? Allah ya ƙara sauƙi.
Kai kai, zo da kamun. Ina Nadiya ne wai?
Wallahi wai Jabir ne aka fasa mai kai ta tafi kai shi asibiti.
Ita ce ta ɗauke shi za ta je kai shi asibiti?
Eh.
Jabi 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 na zaka. Ina Nadiya ita ce za ta kinkime shi ta kai shi asibiti.
Sannu yan nan. An gode. Allah ya saka miki da alheri.
Ba komai wallahi mama.
Allah ya miki albarka.
Amin amin.
Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Allah ya miki albarka. An gode. Allah ya albarka.
Amin ya Allah. Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi. Ni zan koma gida.
To, a gaida manya.
Shikenan, bari in ɗan taka mutum.
A'a, kai zaman ka, ka sha maganin ka ka huta, ni zan tafi gida.
To shikenan mama, alkhairi danƙo ne, duk wanda ya ɗana ma kai ma sai ka ɗana.
To shikenan, na gode. To, umma sai an jima.
A gaida manya.
Za su ji, na gode.
An gode, Allah ya yi albarka.
Allah ya ƙara sauƙi. Amin amin.
Ga maganin
Allah ya yi albarka.
Ga maganin nan.
To,
Sai mun dawo.
to Allah ya kiyaye.
Eh, ya mun kai, ai mun kai ta makabarta. Ai an binne ta. Yanzu muna nan ƙofar gida ne muna zama makoki. Amin, amin, to madalla. Aye, Allah sarki, to madalla.
Alhaji, Alhaji, kada ka yanke hukunci cikin fushi. Ka kira Nadiya, ka yi mata hukuncin da ya dace da ita. Shi ya kamata.
Ke da Allah ya ishe ki, kin ji ko?
Gaskiya.
Ki daina shiga cikin harkata. Na ga maki, ki daina shiga cikin harkata. Yayana ne na ciki na. Duk irin abu da ya faru, kowa ya dama yadda ya dama haka zai sha. Bari in ga maki wannan magana. Bai wannan sunan babu ita a gare ni. Ina gaya maki ta mutu, na gama da ita. Yanzu kin ga wannan ita ce yata. Ita kadai ce yata.
To amma dai Alhaji, wannan hukuncin fa da ka ɗauka ya yi tsauri fa.
Don Allah ya ishe ki. Amma ba wannan ba ne, babu ita. Kin ji ko? Yawwa, kuma don Allah don Annabi za ki fita cikin harkata. Kin ji ko? In ko kika matsa kika ce za ki shiga, wallahi zan iya aika ki gidan ke ma. Ki kama hanya ki tafi gidan mu. Ai aure ne kawo ki nan. Alo alo alo. Eh? Yawwa, eh ni ne. Eh, an yi rasuwa ne a gidana. Eh mu eh a kaka ma sauri, ai mun kai ta ko. Mun kai ta, amma muna ƙofar gida zaune zama makoki. Eh babba ce, babba ce. Eh, ta mutu. Eh to yadda Allah ya ga dama haka za a yi. Yadda Allah ya ga dama haka za a yi. Nagode. Nagode. Madalla. Kira shi. Yawwa. Bari in kira shi Malam su da alaƙa ɗin. Shi ma ya je, in bai zo ba wurin gawa ai ba. Alo? Alo? Ni ne, ni ne. Mutuwa aka yi a gidana. Eh, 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 amma ‘yata ce ta rasu, ‘yata ce. Babba, babba ba karama ba, babba, babba ce ta rasu. Wallahi. Na gode, na gode. Amin, amin, sai ka zo, sai ka zo. Ha.
Sai malam
Shigo.
Alaikum assalam. Ina gajiya? Alhamdulillah, sannu sannu sannu. Allah ba da lada. Allah maku albarka.
Wala wala.
Sallallahu alaihi wa sallam. Allah ba da lafiya. Allah ba da lafiya. Mun gode. Kana lafiya? Na gajiya. Na lafiya.
Ƙara haƙuri.
Alhamdulillah. An gode. An gode. Da kaji. Sannu. Allah ba da lada.
Barka da yamma.
Na gajiya.
Lafiya. Ya ƙara haƙuri. Sannu fa. Allah ya jikanta. Allah ya gafarta mata. Allah ya jajanta maka. Masha Allah. Ka san baka gane ni ba ko?
Eh, gaskiya ka kwanta min.
Akwai wata ƴar uwarta Rahama?
Eh, ai kanwarta ce.
Ka san ni ne zan aure ta ai.
To, Allah sarki, Allah sarki. Ya ba komai, ba komai.
Na rasa dangina. Yanzu ina zan shiga kenan? Ina zan saka kaina?
Ki yi haƙuri. Yanzu ransa a ɓace ike, kuma ina tare da mutane. Idan mutanen nan suka tafi, sai mu je mu ba shi haƙuri. Ki daina kuka. Komai Allah zai mana maganinsa.
Ni na so waye mahaifina. Idan ya yi magana ba wanda ya zai hana shi ko ya sa shi.
Allah zai ɗora mu a kansa. Albarka Annabi da Alƙur'ani. Za mu ba shi haƙuri kuma zai haƙura.
Yanzu fa zaman makoki da ake.
Haka ne, ki yi haƙuri ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Komai yayi farko zai yi ƙarshe. Eh Umma.
Ko ka manta maganar aure na ma ya lalata ta.
Dama haka Allah yake abunsa. Bai zama lalle wanda aka zaɓa miki ya zamto matsayin mijinki ba. Ki yi haƙuri ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara.
Ki yi haƙuri.
Muna inspector Salisu. Mun kama ka.
Subhanallah. Subhanallah.
Ban gane cewa ka kama ni ba, me kuma nema da zaka ce min wai ka kama ni?
Subhanallah.
Ya kuka kama shi? Me ya maku?
Alhaji, babu ruwanka. In kuma za ka tsaya masa ne, to.
Kai, kaga babban mutum ne, ka kai rashin kunya, ka tsaya a kaina kawai.
Well done, aikinka ya yi kyau. Ni na turo su don su taimaka ma. Yanzu ina yarinyar take? Ta ku shiga ku fito da ita.
Kai da kai ku shiga ku taho da ita.
Kai don Allah ina zuwa. Tambaya nake. Ban fa san me ake ciki ba, ban san me kuke yi ba. Me ake yi ne a gidana wanda ban sani ba?
Alhaji, idan ka shiga mana aiki za mu tafi da kai.
No, ka bi shi a hankali. Saboda wannan baban da kake gani akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanina da shi.
Alhaji, wannan shine ASP Jafir Waziri, jami'in tsaro na farin kaya.
A mun dawo anguwan nan ne kwanakin baya da suka wuce ba don wani dalili ba, saboda mutanen da suka ma Alhaji Sanata fashi suka kashe shi suka kwashe kayan matar shi. Dalilin mu dawowa nan don mu zo mu yi investigation akan abin da ya faru.
Duk shigan da kake na banza kake yawo a nan gurin, duk wannan aiki ne?
Wannan gidan da kake gani mun dawo tare da mahaifiyata, da kuma yanayina da kake gani ina yi na shaye-shaye ba wani abu ba ne.
Aikina ne na security.
Wannan yariya da aka ce aka ban fa san komai ba. Me ake ciki ne? Ban san ko menene ba. Wace yarinya ce?
Rahama ce.
Rahama? Yarinya wadda take da karatun Alkur'ani za ta yi sauka kwanan nan kuma za a ce a kama ta? Eh? Me ta yi?
Ta haɗa baki da Hayatu saboda suna aikata ayyuka marasa kyau da fashi da sace-sace da dai sauransu. Yanzu haka da kake gani kai ne mutum na ƙarshe da suke shirye-shiryen da za su damfara.
Sanu ofisa.
La ilaha illallah. Ku zauna da shi, zauna da shi, zauna da shi, zauna da shi. Sannu Alhaji, sannu, sannu.
Tashi mu yi.
Sannu Alhaji, sannu.
Ya haƙuri, zauna baba, ya haƙuri.
Ina mato?
Yana cikin, suna cikin gida, suna cikin gida.
Kwando fa?
Shi ma
yana cikin. Sannu baba. Sannu baba, sannu.
Yi kawai, yi kawai.
Ya haƙuri, kaka tashi ba, ka tashi ba, ya haƙuri, ya haƙuri.
Rahama, Rahama kada, Rahama kada same ta a gida.
Ai sun tafi da ita.
An tafi da
ita. Yanka ta.
Sun tafi da ita Alhaji.
Ya haƙuri, an tafi.
Ta bata mana zuri'a, ta bata mana zuri'a.
Haƙuri, haƙuri, haƙuri.
Ubangiji Allah ya.
Na'am.
Wallahi sai yanzu na fahimci cewa tarbiyya a hannun iyaye, Allah shi ke da tarbiyya. Sai ka iya ƙoƙarinka abin da za a yi, Allah shi ne mai maka komai. Ba kamar yadda muka matsa mu ce sai abin da muka hango zuciyarmu haka zai yi ba. Zahiri muka sani ba san baɗini ba.
To yanzu waɗannan yaran su kenan ina haka yake abin da suke yi kenan dama?
Ai matsala haka yake tafiya. Don za ka ɗauki duk wasu abu amana ka da yadda da komai ka ba waɗanda kai kake zato na kirki ne. Ba su ba ne na kirkin. Ba za ka iya sani ba. Sai ka ɗauki na kirkin ka ɗora musu laifi, ka tsane su.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Amin alaikum.
Shigo, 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 shigo. Shigo. Shigo Nadiya.
Baba don Allah ka yafe min laifin da na yi maka. Wallahi taimaka masa kawai ne. Na ga jikinsa yana zubar da jini. Kuma kai ka ce min in taimaka duk wanda yake neman taimako. Ka yi haƙuri don Allah.
Ba ke ki kai min laifi ba. Ni ne miki laifi, Nadiya. A lokacin da idanuna sai da suka nuna min gaskiya. Na fahimci gaskiya yadda take, daga inda take. Sannan ne na dama ga irin duk abubuwa da na shiryawa gidana, ina cika bugun ƙirji ina cewa duk abin da suka yi ni ne. Duk ko me yi kuka yi ni ne. Ɗaura kaina nake.
To wai ina yaron da ya kama Rahama ne?
Ya ce idan an jima kaɗan zai zo ya maka godiya.
A'a, shi ma zan nemi gafara a gare shi kuma na ƙara gode masa. Allah ya masa albarka duk abubuwan da ya faru, ya kuma yafe min duk abubuwan da na yi masa. Abin da ke so kenan. Kin gane?
To baba mun gode.
Eh, to madalla. Allah ya maki albarka. Eh.
Har yanzu na kasa samun wata kalma mai girma da zan gode miki wajen saka miki.
Aikin alkhairi baya buƙatar wata godiya. Gamsuwa da mutum ya samu a cikin zuciyarsa kawai ta isa.
Na gode miki, zan so ki bani wata dama in jarraba sa'ata a kanki tunda waccan Nadiyar ta riga ta mutu.
Ban fahimce ka ba. Me kake nufi?
Kalma mai matuƙar tsada, harfa huɗu da Larabci, huɗu da Turanci, uku da Faransanci, da Hausa kuma kalma biyu. Wannan shi ake kira so. Don haka ina son ki. Baki bani amsa ba.
Babu wata amsar da budurwa za ta ba saurayi a lokacin da ya furta mata kalmar da take son ta ji.
Nadiya, Nadi.